To jama'a, tun abin da ya faru a wannan rana, Amina ba ta waiwaya baya ba, amma zuciyarta ta cika da hayaniya. Kalmar Kabir na yawo a ranta: "Shin har yanzu ina da matsayi a zuciyarki?" Tun daga wannan rana, Amina ta fara sauya hali. Maganarta da Fahad ta yi kaɗan, ta fara kaucewa zama tare da shi. Ba domin ta daina kulawa ba, amma domin zuciyarta ta fara tsoron gaskiya. Fahad ya lura da canjin, ya lura da shirun, ya lura da nisan, amma bai matsa mata ba. A zuciyarsa ya yi tambaya, "Me na yi? Ko akwai abin da ban sani ba?" A wani lokaci kuma Kabir ya sake tuntuɓar Amina, ba da roko ba, ba da zargi ba. Ya ce, "Na dawo ne domin in gyara abin da ya karye. Ba zan tilasta ki ba, amma ba zan jira har abada ba." Amina ta fahimci gaskiya ɗaya: Kabir yana neman amsa, Fahad kuma bai san komai ba. Idan ta yi shiru, za ta cutar da Fahad. Idan ta yi magana kuma, za ta fasa abin da bai gama kankama ba. Amina ta tsaya tsaye, ta san lokaci yana tafiya. To masu kallo, ku bi mu a shafi na 7 domin sanin abin da ya faru.